So ba tare da bata lokaci ba, na dawo ne dai akan nan platform da na sake muku jiya. Mutane da yawa suna yawan kira na, suna tambaya na ya za su yi, ya za su yi, ya za su yi. So ga nan hanyar da za ku yi using platform din idan bayan kun yi register ce da za ku yi amfani da shi a guiding ɗinku ba tare da kun kira ni a waya ba ko kuma wani abu something like this. Kamar dai da kuke gani da nuna muku jiya, in ka duba page ɗina zaka ga link ɗin platform ɗin a bio ɗina. To zaka shiga, idan kana shiga a sama za ga inda aka sa number waya, zaka cire zero farko. Secondly kuma zaka ga inda aka zaɓi password naka. Sannan a gefe can ƙasa zaka ga inda aka danna send. In ka danna send, za su tura ma OTP code guda shida ta yadda zaka verify code kenan, tabbacin cewa eh, number ka ne. Bayan ka buɗe shi, idan ka shigo cikin application, a cikin platform ɗin, gashi kamar da kuke gani a nan wajen, akwai join group, akwai customer service, akwai waya da sauransu. So zaka join group WhatsApp ɗin nan, kuma zaka shiga wajen customer service ɗin nan. Nan ne su guiding ɗinka ta da aka yi making deposit da kuma ta da su gaya ma da aka making deposit da aka withdrawal da dai sauransu. Wannan platform da kuke gani platform ne na samun kuɗi. Ka sa kuɗi ka samu kuɗi. Ya kai sa daga kan ₦3,000 zuwa sama da haka. Ni ma da kuke gani ina cikin wannan tsarin platform ɗin yanzu haka. Ga screenshot ɗin da kuke gani, shine abin da na cire yau. Wannan 5000, wannan profit ne kawai na cire shi, 5000, 8, no, 6000 dai kawai at least. To wannan iya profit ne na cire yau, kuma gobe ma Allah da nasara zan cire kaman haka. Duk wanda yake da wani ƙarin bayani ko kuma wannan, ya shiga wannan customer service din ko kuma ya join group WhatsApp da a guiding ɗinsa, a nuna masa yadda zai, kuma ta nan ne zai iya making deposit da dai sauransu.